Cewa wa fawakihihim, da gwargwadon yadda mutane suke kirkiro zalunci da fajirci, da gwargwadon yadda ubangijinsu yake saukan musu da cututtuka da matsaloli a cikin abincinsu, wa fawakihihim, da kuma 'ya'yan itatuwansu. A ƙarƙashin wannan ko haddabino, da gwargwadon irin yadda kake bin Allah, da gwargwadon irin yadda dabinon ka zai zaƙi, da gwargwadon irin yadda dabinon ka zai haɓaka, da gwargwadon irin yadda dabinon ka zai albarka. Hadithin Anas ya ishe ka. Anas yaro ne ƙarami, uwar shi ta kawo shi ta sadaukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yewa Annabi biyayya biyayya tsawon shekara 10. Biyayyar da ya ce tun da yake Annabi ya taɓa ce mishi, "Me yasa kai kaza? Bari." Aka ce lallai Anas yana da biyayya kuma yana da kula, domin shi ma Annabi yana da haƙuri. Ka riƙe yaro ɗan shekara 10, baka taɓa mai tsawa ba balle duka, to lallai kana da haƙuri. Amma yaron kuma yana da kaifin basira. Wannan biyayya da Anas ya yi, manzon Allah sai ya mishi addu'a ta alheri game da rayuwar shi, game da dukiyar shi, game da zurriyar shi. Anas sai da ya rayu, kowane sahabi sai da ya mutu ya bar shi, shine sahabi na ƙarshe da ya rasu a Kufa. A shekara dabino yake ainihin yin 'ya'ya, shi a wata 6 nashi yake yi. Anas yana duniya yana shekara 120, ya kira babbar yashi mai suna Unaisa, ya tambaye ta, a lokacin ya makanci, ya ce mata, "Yanzu 'ya'yana nawa ne?" Ta ce mishi, "To a yanzu dai akwai 100 a cikin gida, banda waɗanda suka mutu sai an lissafa." A lokacin ba a lissafa waɗanda suka rasu ba, amma a wannan lokacin akwai guda 100. Anas bai taɓa kukan talauci ba. Saboda haka da gwargwadon biyayyarku ga Allah, da gwargwadon yadda dukiyarku za ta yi albarka, da gwargwadon saɓanku ga Allah, da gwargwadon yadda dabinanku zai rinka tsutsa, da gwargwadon yadda masararku za ta rinka zama ruwa-ruwa. Waɗannan ƙa'idojin ku kiyaye su, na daga cikin sirrin karatun da malam yake mana. Don haka har yanzu bai fara karatun game da tibbun nabawi ɗin ba, muƙaddima ce yake mana. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.